To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa ya tambaya cewa wace hanya ce ta biyu kuma da ake amfani da Advance Cash a yi ainihin binding Advance Cash ɗinka da Binance Direct. So abin da za ka yi kawai, za ka zo a amsar kamar yadda kuka sani, za ka zo kan wannan deposit ɗin nan sai ka danna. Dan ka danna deposit, bayan ka danna deposit ba crypto ba, sai ka shigo nan fiat. Bayan ka shiga fiat, zai riga ya nuna maka. So dama na gaya mana cewa akwai kuɗaɗe kala-kala da ake sakawa. In kuka kula nan, gashi nan United Arab Emirates dirham, wannan dirham ne, an yi suspending ɗinsa a nan, ba za ka iya depositing ɗinsa ba. Sannan akwai RS, that is Argentine peso, akwai AUD, Australian dollar, gashi nan. Wayannan duk kuɗaɗe ne waɗanda da an yi suspending ɗinsu, wanda ko da kana da su a wallet ba za ka iya saka su ta nan ba. Abinda kawai za ka iya sakawa a nan shine za ka iya saka euro, za ka iya saka GBP, that is pound sterling, za ka iya sa GHS, Ghanaian cedis, za kuma ka iya wannan an yi suspending ɗinsa, ga Hong Kong dollar, ita ma ana saka ta, JPY an yi suspending da wasu abubuwa. To dai abin da zamu yi shine magana na Advance Cash. Bayan ka je ka yi funding wallet ɗinka a Advance Cash da katinka, so ta ya za ka zo ka yi binding ɗinsa da Binance ɗinka direct? Kawai abin da za ka yi, idan ka zo ka duba nan, misali ka sa USD, gashi nan. In ka sa USD ba zai kawo maka ba, ba zai nuna ma ba. Kawai zai nuna maka waɗannan biyun, zai nuna maka bank, Visa card, MSC da exchange. To amma idan ka koma nan gurin, ka zo a nan gurin, gashi nan inda na danna wannan gurin da aka sa USD nan, muƙaddara cewa bayan a Advance Cash ɗinka euro kai depositing, to sai ka zo ka ɗauki euro. Dama ana sa mata euro da ko USD, sai ka danna. To euro shine yake supporting wannan Advance Cash ɗin, gashi nan. Nan in bank transfer ka danna, bank card slash Visa, 1.8 p ne shine. In kuma Advance Cash ne, 0 p, ba za su caje ka komai ba. In P2P bank transfer ne, shi ma 0 p. In kuma internal account balance ne, shi ma wannan ba su caje ka ba. Duk zan zo na bayani. So amma yanzu muna bayani akan wannan Binance. Wannan arrow da ya kalli nan, kawai sai ka danna shi. Gashi nan yana tafiya. Kafin ya buɗe dai, suna na Awwal Ali Umar. Idan kana buƙatar wannan harka ka koya, za ka iya mana magana, za ka iya tuntuɓar mu akan lambar mu ta 07063694038. Insha Allahu za ka iya neman mu akan wannan namba domin ƙarin bayani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo euro, sai suka ce ma pay with, sai suka ce recommended, gashi nan sun baka guda uku. Wannan in kai biya ta nan za su baka, za su ɗauki 0.8 p. In kuma ta ainihin Advance Cash ɗinka ne, za su ɗauke ka a Advance Cash balance ɗinka, za su ɗauki, ba za su ɗauki ko sisi ba. Haka bank transfer. To sai ka zo nan sai ka zaɓi wannan, sai ka danna continue. Bayan ka riga ka danna a continue haka, gashi nan, sai ka zo sai ka danna amount na euro da zaka sa a nan, misali €75, gashi nan €75, sai ka zo ka danna confirm. Gashi nan kuna gani, in ka danna confirm zai yi da gashi nan zai redirecting ɗinka to the payment YY. Sai ka zo ka shigar da ainihin username ɗinka da password na ainihin Advance Cash, ka rubuta komai da komai. Yanzu zan tsayar da. Bayan ka riga ka zo ka danna ka yi komai, to za su dawo da kai cikin account ɗinka na Advance Cash. Payment on the website binance.com, gashi nan sun nuna ma anan. Gashi nan, ga wannan shine transaction ID ɗinka. Payment from Advance Cash wallet, gashi nan sun nuna ma euro, gashi nan. Kun ga aini bani da kuɗi a nan, bani da kuɗi a cikin wallet ɗina na euro, shi yasa gashi nan sun ce ma 75.yy euro za su caja, gashi nan 0 p. To da a ce ina da kuɗi, balance ɗina is empty, that is za ku gani 0.17 ne nake da shi. So shine sai ka danna continue misali. To ga abin da suka gaya ma: "Please confirm this transfer. It will only take a few seconds. We only ask for this confirmation when we absolutely have to, and we keep them as rare as possible. This protects your account against hacking and stolen funds.
Do not close this window. We sent you an email with instruction. Then to yanzu abin da zaka yi kawai, zaka shiga cikin email ɗinka. In ka ɗauka da ka shiga cikin email ɗin, zaka danna confirm, sai kuma ka zo nan ka danna. To wannan shine bayanin a taƙaice. Kar ku manta, kuna samun wannan bidiyo ne daga wannan ainihin channel mai albarka mai suna Mu Koyi Crypto a cikin TV channel, daga ni dan uwanku Awwal Ali Umar. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, sannan kuma duk wanda yake da bayani ko neman ƙarin bayani akan wannan harka ta ainihin arbitrage trading zai iya tuntuɓa ta akan wannan namba domin training on one on one ko kuma dan ya shiga cikin group. Sannan akwai group ɗinmu na signal da muke badawa, wanda shi ma insha Allah duk mai sha'awa zai iya taɓa mu. Aka iya samun mu akan wannan namba ta 07063694038. Kuma ɗan ƙarin abin da na manta ban gaya mana ba, wannan hanya ita ce hanya mafi sauƙi kuma mafi riba ta hanya da wacce ake amfani a wannan advance cash ɗin. Abin da yasa bana so na danna confirm, zan iya samun problem. Zan ko na danna ma za su ce na koma cikin email ɗina na je na yi following instruction da aka bani. So in na koma mail ɗin, zaka ga email message ɗin da suka tura min. Sai na je na karanta instruction ɗin, na danna shi tukunna zan zo in dawo nan in danna confirm. Da ka danna confirm, za su yi debiting kuɗinka, zai koma cikin ainihin wallet ɗinka na Binance na ainihin euro. Daga nan kuma sai ka je kan fiat ɗin, sai ka je ka yi P2P da shi insha Allah. To a bidiyo na gaba kuma Allah yadda za mu bayani yadda za ka cire kai amfanin da shi. Ina fatan dai kowa ya riga ya gane. Assalamu alaikum.